Wanda ya ce Allah ƙara malam lafiya ya mai da malam gida lafiya, amin. Don Allah malam, menene hukuncin ludo na cikin waya da ake yi, wanda yawancin mutane a kasuwanni wanda hira suke yi in ba su da abin yi? Bata lokaci ne kawai da rashin sanin kimar lokaci. Wasu kuma sun ce ludo shine shaɗaranju. Shi kuma shaɗaranju, an ce mutumin da yake wasa da shaɗaranju kamar wanda wato ya ɗauki naman alhanzir ne ya kwaɓa naman ya yi mai da shi, ya shafe jikinsa da jini alhanzir, haka yake. To da kashe lokaci ne aikin banza. Inda caca ne sai a ce kuɗi ake samu. To shi lido ba caca ba ne, amma kuma sai ya cinye awa 3. A cikin awa 3n nan an ci minti 120 ana abu ɗaya, kuma ƙarshe a tashi ɗaya yana jin haushin ɗaya, don duk wanda aka kada shi zai tashi da zuciya mara kyau akan wanda ya kada shi. Da haka malamai suka ce gaskiya ɓata lokaci ne. Su malaman shari'a akwai littafi da suka sunansa Qimatu Zamani Indal Ulama, mahimmancin lokaci. Kuma annabi sai ya ce iktanim khamsan qabla khamsin. Duk mai ludo bai san darajar wannan hadisin ba. Iktanim, duk mai game, game kawai wasa ne da ɓata lokaci. To iktanim khamsan qabla khamsin, akwai abu biyar da suke tafe, yanzu kana da abu biyar, to kai amfani da waɗannan biyar ɗin kafin waɗancan biyar ɗin su zo. Sai ce hayataka qabla mautika, kana da rai to mutuwa ce za ta biyo baya, to kai amfani da wannan ran. Duk wanda ka gani a mace yana son ya samu dama irin wacce ka samu bai samu ba. Wa ginaka qabla faqrik, yanzu kana da hali da zaka yi abubuwa da yawa, amma fa in ka mutu ko sadaka sisi ba za ka iya ba. Wasihataka qabla maradika, yanzu kana da lafiya zaka yin abubuwa da yawa da nan gaban rashin lafiya ya zo ba za ka iya ba, to kai amfani da lafiyar. Wa faragaka qabla shugulika, yanzu kana da lokaci, kai amfani da shi kafin ka zo ka rasa lokacin ma. Lokacin da iyayenmu suka ce kan mai aure sai mun haddace Qur'ani, a gani muke kamar in an yi auren ma hadda za ta fi. Wani abokinmu ya kai izu 45, da ya aure shiga kasuwa ya fara neman kuɗi, shikenan maimakon ya cike 15 ɗin sai 45 ɗin ta zube. Sun ce kai amfani da lokacin yaro, ba nauyin komai a kanka, ba ka cefa ne, ba nauyi nauyi a kanka, kai karatu yanzu. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Imam Malik ya ce ku yi karatu kafin a ɗora muku nauyin shugabanci. Mai gida shugaba ne. Wa illa da al ilmu fi bayna akhfazin nisa. In ko baku yi ba, to ilimin naku zai tafi ne tsakanin hidiman mata. Ba cefane, ba ruwa, an haihu tana asibiti za a mata ƙarin jini, ina hadda, ina tilawa. Ka fita ta ce ina ka tafi, ka dawo a ce baka fita ba, ka fita a ce baka shigo ba.
Ba da lada.
Yanzu wanda ya makale a gida mata su riga cewa shi ya fiye zaman gida, ba inda yake zuwa. In kuma ka fita ta waya, ni mijina kullum yana waje. Shin malam, da wanda aka sa kuɗi da wanda ba sa kuɗi ba, ai mai kuɗi caca ne, shi caca haram ne kai tsaye. Wannan ko baka ji mun ce haram kan tsaye, sai muka ce ɓata lokaci ne.